Tun bayan da sarkin masana'antar Kano, wato Sarki Ali Nuhu, ya saki wani bidiyon waƙa na kasida ne yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan bidiyo na Sarki Ali Nuhu ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, musamman ma sanda shahararren malamin addinin musuluncin, wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya yi magana akan wannan bidiyo, inda ya suka tare da cin gyara na cewa an wuce gona da iri a yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan waƙa, musamman gurin da ake cewa wa zai baka bayan Annabi, wanda kuma a mahanga irin ta malamin addinin musuluncin yake ganin babu mai bayar da arziki, sutura, wadata da duk sauran abubuwa wanda ɗan adam yake buƙata, babu mai ba da su sai Allah kaɗai. Wanda kuma a cikin maganganun malamin har ya jawo aya daga cikin Alƙur'ani a cikin suratul Fatiha, wato iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Haka dai wannan abu ya ci gaba da yawo a shafukan sada zumunta, inda kuma bayan wannan malami ya yi wa Ali Nuhu gyara, daga nan mutane suke ta akan wannan malami, inda suke ganin wannan magana da Dr. Idris din yayi akwai kuskure sosai a cikinsa, musamman ma yanayin maganar da yayi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda wasu suke ganin samsam wannan magana ba ta dace ba, wanda daga nan ma aka dina ganin laifin Ali Nuhu ko kuma furucin su a cikin wannan waƙa ake ganin laifin malamin, inda aka shirya muƙabala da shi. Daga baya kuma wasu malamai suka janye, hakan yasa aka daga wannan muƙabala, ko kuma mu ce ma aka soke. Sai dai duk da haka malamin bai yi kasa a gwiwa ba, ya ci gaba da yin magana akan wannan furuci, inda samsam bai yarda da cewa ya yi laifi a yanayin maganar da ya yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma maganar da ya faɗa na cewa ba a neman taimakon kowa sai a gurin Allah, wannan abu tauhidi ne. Duk da cewa tun daga ɓangaren malaman izala da na ɗariƙa, ko kuma mu ce daga wasu daga cikin na ɗariƙa, sun yarda cewa ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba. Dukkanin musiba idan ta samu mutum, to Allah kaɗai zai kira, wanda kusan dukkanin malaman izala sun yarda da wannan. Bangaren malaman ɗariƙa ma sun yarda da hakan, musamman ma irin su Profesa Ibrahim Makari. Sai dai kuma a mahangar su Profesa, yanayin kalaman da aka yi amfani da su wajen kore neman taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalamai ne da za a iya kiransa da mummunan zance ko kuma suwar adabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma hatta wasu malaman daga cikin izala ba su gamsu da yanayin kalaman da Dr. Idris ya yi amfani da su wajen kore wannan al'amari ba. Duk da cewa malamin ya musanta, ya nuna cewa samsam bai wata magana mummuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, hasali ma ya tabbatar da abin da Annabin ya zo da shi ne, ma'ana tauhidi, wato ɗayan ta Allah. To bayan faruwar wannan al'amura ne wasu daga cikin al'umma suke so su ji me Ali Nuhu zai faɗa akan wannan al'amari, tunda dukkanin abin da ya faru bidiyon waƙa da ya yi shine ya jawo, wanda kuma a binciken mu na wannan tashar albarka muka zakulo muku yadda ake shirye-shirye domin hira da Sarki Ali Nuhu, kamar yadda jaruma Hadiza Gabon ta saba yin hira da jaruman Kano, da wannan karan ma za ta yi hira da Sarki Ali Nuhu, ko kuma mu ce an ma riga da an gama ɗaukar wannan hira, saura kawai a sako muku ita kamar da yadda bincike ya nuna, wanda kuma za mu iya cewa dukkanin masu tambaya da cewa yaushe za a yi hira da Ali Nuhu domin ya yi magana akan wannan waƙa tashi da ya saki ta jawo cece kuce, to za mu iya cewa jira ya ƙare, domin kuwa daga yau zuwa kowane lokaci za mu ga an saki wannan waƙa kamar da yadda kuke gani. To muna fata Ubangiji Allah ya nuna mana hanyar daidai ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon kauce mata, sannan kuma Allah ya ƙara wa
Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka na haƙƙin dukiyoyinku. Wa atasimu billah, ku riƙi igiyan Allah, ku riƙe Allah. Duk wanda yake son ya riƙu mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙi Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincin ku, shine waliyin ku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'man nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a je a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wai za sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in da ka nemi gudumawa agaji ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su yan bidi'a gani suke wai wani abun gwadi ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah. A'a, manzo Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah saka mana alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, a nan kuma zai taimaka mana? Allah ne.
Dan ku bance ni irin taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abun alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka ina taimaka maka, balle na baka hanyar shiga aljanna ina taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka shine kuma ka shiga musiba ka kira ni. To mai hankali ya gane an da ka sa gaba. Haka idan yan bidiya kun je kun yi rudu, ku je da rudun ku. Mai hankali ya san me muke nufi. An gane wannan? Yawa, ci gaba. Amin.